Masu kallon mu a tsare-tsaren karin kumallo a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo, assalamu alaikum. Barkanmu da safiya, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya. Shirin Idon Mikiya, kamar da kuka sani, shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da ku masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da kuke ji a rediyo ko kuke kallo a talabijin ko ma kuke karantawa a jaridu. Tare da ni a wannan safiyar Malam Nasiru Zaharuddin ne, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, sai Nasiru Gwangwazo, edita Manhaja da ake wallafawa a Abuja, da kuma Shu'aibu Mungadi na nan gidan talabijin na Farin Wata. Sunana Umar Faruk Musa. Jam'iyyar PDP da APC sun ɗauki matakan warware matsalolin cikin gida da ke neman su tarwatsa daraja ko ƙarfinsu ko kuma tasirinsu a magoya bayansu. Za mu ji matakin da PDP ta ɗauka na ƙayyade kwanakin da shugabanta Secondus zai yana riƙe da wannan mukami kafin a yi wani zaɓen, yayin da kuma Kotun Ƙoli ta Najeriya da ƙungiyar gwamnoni ta jam'iyyar APC suka marawa Mai Mala Buni a matsayin shi na mai riƙon jam'iyyar APC, ko da yake gwamna ne na jihar Yobe, inda shi ma aka ba shi wa'adin da zai yi tsare-tsaren da za su kai ga fitar da shugabannin jam'iyyar APC na angwani, wanda shine zai kasance turba da za ta kai ga fitar da shugabannin jam'iyyar a shirye-shiryen shiga zaɓe da za a yi a cikin Najeriya. Hukumomin 'yan sanda a Najeriya sun samu akalla naira miliyan 4,000 a matsayin kuɗin da za su riƙa yin hada-hada ta shan man fetur a motocinsu domin gudanar da ayyukansu na yau da kullum, kamar yadda ministan ayyukan 'yan sanda na Najeriya Muhammad Maigari Dingyadi yake bayyana wa manema labaru bayan da Majalisar Zartarwa ta Najeriya ta fito zamanta na mako-mako, inda ya bayyana cewar an ba da wannan amincewar. Malam Nasiru, mu fara da jam'iyyar PDP, wadda kusan ta kusa watsewa domin wasu sun so a ɗauki matakan korar shugabanta, wato Secondus, domin a yi wani sabon shugaba ko da shugabannin riko ne. Amma na ga bayan ɗan muhawarar da aka yi da kuma zaman sulhu, an samu natsuwa, jam'iyyar yanzu ta dawo akan turba, cewa an ba Secondus wata ɗaya domin ya fitar da shugabannin jam'iyyar. Ya ka ɗauki wannan matakin na PDP?
To, shi Uche Secondus ya hau tsini, ya hau tsini saboda zaɓen da ita jam'iyyar PDP ta rasa a cikin shekarar 2015, wanda yake makaddashin shugaba a lokacin. Kuma ta zo a 2019 bayan an zaɓe shi ta ƙara faɗuwa zaɓe. To, a wasu ƙasashen duniya idan aka ce kai ne kake shugabancin jam'iyya, jam'iyyar ka ta faɗi a zaɓe, to sauka ake yi. Mun ga wannan ya faru kwanan baya Ingila. Zaɓe ne na neman jin ra'ayi inda ita jam'iyya mai mulki aka samu matsala har sai da shi prime minister ya sauka. To, babban abin da yake damun ita PDP a yau shine wato maganar shi wani gwamna na Rivers, Wike, wanda shine mutumin da ya uwa makarbiya aka kawo wannan ɗan tahaliki da ake kira Secondus. To, abubuwan da ya sa yanzu kaga an juya shi Secondus baya abubuwa biyu ne. Na ɗaya, shi dai Wike ana zargin yana da sha'awar neman takara ko a matsayin shugaba ko mataimakin shugaba. To, yana ganin Na jam'iyyar na Najeriya gaba ɗaya.
Na jam'iyyar kenan?
To, ana ganin idan har yana da wannan burin, to bai kamata a ce kuma shugaban jam'iyya yana jiharsa ba. Na biyu, shi kuma mutane 'yan jam'iyyar na PDP suna ganin Wike fana yin ƙarfin da zai kai idan ba shi ne ce a yi abu ba, ba za a yi ba. Kuma shi sa a yanzu tun da yana so a cire Secondus, su kuma suka ga gara su taka masa birki, domin in suka bari har ya kai ga gaci ya cire Secondus ya samu wani wanda ya naɗa, to shi kenan ya karɓe jam'iyyar daga hannun kowa.
Nasiru Gwangwazo, kana ganin Irin wannan matakan da PDP ke ɗauka na taka wani birki, musamman mai ƙarfi irin gwamna Wike na jihar Rivers, zai iya sanya jam'iyyar ta miƙe, ganin cewa ana ganin kamar kuɗaɗe na gudanarwa akai-akai a lokuta daban-daban na jam'iyyar kamar shi ke badawa?
To ai kaga kuskuren da aka yi shine, me yasa za a ce sai shi kaɗai ne yake ba da kuɗaɗe na gudanarwa? Ya kamata a ce jam'iyyar PDP suna da gwamnoni, ba wai gwamna guda ɗaya ba, suna da gwamnoni da dama kuma daga kusan kowane ɓangare na Najeriya. Kamata a ce suna yin huɓɓasa wajen tabbatar da cewa sun haɗa hannu wajen ɗaukar nauyin jam'iyyarsu. Domin ita jam'iyyar PDP ita ce babbar jam'iyyar adawa yanzu a Najeriya. Ya kamata ta gane cewa wato ta haɗe ta dunƙule waje ɗaya ta fuskanci jam'iyya mai mulki zai fi mata alkhairi fiye da a ce tana cikin waɗannan rigingimin da take cikinsu. Domin abin da ake ta fuskanta shine ana ganin cewa mulkin jam'iyyar APC ko da akwai matsala ba za a iya karɓarsa ba, ba za su iya karɓarsa ba su 'yan adawa, har sai idan sun haɗe kansu sun yi abin da ya kamata. Domin ita ma APC sanda za ta karɓi mulki, jam'iyyu ne suka haɗe kuma sannan suka haɗa kansu a 2015 suka samu wannan nasarar. To ita ma in ba ta yi wannan ba, lalle tana da jan aiki a gabanta.
Mun gani wata rigima da PDP ta shiga tsundum shine na wasu jigajiganta da suka aje shugabancin jam'iyyar kuma suka ruga suka shiga jam'iyyar APC a daidai lokacin da PDP ke neman ta yi ƙarfin da za ta anshi mulki daga APC. Wannan taron da wannan matsayin da ita PDP ta cimma, kana jin zai wani tasiri na canza alƙalumman nan da za su iya kasancewa a sakamakon zaɓen 2023?
To, ita PDP dai za a ce wato babu daren da ɗan jemage bai gani ba, domin wannan rigingimun da suka kunna kai abu ne wanda ta saba da gani can baya. Kada mu manta a zaɓen 2015 wanda ya kawo APC ga nasara, wato gwamnoni bakwai na PDP, ka kusan gwamnoni bakwai sun yi waɗannan 'yan majalisar zartaswa suka fita suka bar PDP, suka kafa da sai da aka fara da mata New PDP, wato ta kasu kashi biyu, sannan aka dawo a wasu gwamnoni biyar daga cikin bakwai ɗin da suka fita suka dawo APC, suka mara ma APC, sa'an nan APC ta samu nasara. Ashe kaga PDP tana da ƙwarewa da gogewa da masaniya na irin wannan rikicin, sai dai in ta bari wato abin ya yi mata sakiyar da babu ruwa. Amma kam in dai magana a ɗinke baraka ne ko kuma wato a rungumi irin wannan rigimar ne, ta saba da ganin irinta wadda ma tafi wannan ƙarfi. Abin da dai muke gani shine wato abin jin daɗi idan da a ce PDP za ta yunkura yanzu tunda akwai sauran lokaci, wato ta yi amfani da wannan damar da ta samu ta ɗinke barakat ko kuma ta samu mafita, ta fitar da wasu dabaru da za ta samu mafita daga wannan barakar da ta samu. Amma in ta bari lokaci ya ƙure, to nan ne matsala shike.
Malam Nasiru, na ga jam'iyyar APC ita tun satin da ya gabata da aka samu hukunci na kotun koli wanda ya amince da shugabancin Mai Mala Buni na riko a jam'iyyar APC, kamar ƙurar ta lafa kuma an ci gaba da gudanar da mu'amala na shirye-shiryen fitar da waɗanda za su jagoranci jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin shi. Kana ganin akwai wani abu da ya kamata jam'iyyar ta yi domin lokaci shina gushewa, kuma masu juyayin cewa Mai Mala Buni ya tsallake siraɗin hayaniyar kawar da shi da suka so su yi, ba lallai ne kila su ƙyale ba, jam'iyyar za ta ci gaba da kwama da rigingimu na cikin gida idan ba daƙile su aka yi ba akan lokaci?
Wato babban abin da za ta yi shine adalci, domin duk da Mai Mala Buni ya tsallake wannan shingen da aka saka masa, idan ka dubi cece kucen da ya biyo bayan irin zaɓuɓɓukan da aka ce an yi na unguwanni ɗin nan, wanda yawa yawansu ma ba zaɓe aka yi ba, kusan babu inda za ka ce kaga an shiga layi an yi zaɓe.
Cewa amincewa ko jaddadawa aka yi sulhu ko?
Cewa amincewa aka yi. To wannan sulhun Ba ƙaramin rikici ba ne. Ya kamata APC ta sake tunani kan yin sulhu, domin an fito mutane da yawa sun nuna rashin jin daɗinsu da yadda aka ce an yi wannan sulhu, wanda kawai wasu na ganin gwamnoni ne ko kuma wasu shugabanni ne wanda suke faɗa a ji suka shirya duk mutanen da suke so su shiga su aka saka.
Malam Nasiru a Gwangwazo, wato shirin da APC ta yi ana ganin ta yi ne domin kada ta samu baraka na wargajewa ko koke-koke a cikin jama'a tsakanin magoya bayan. Shi yasa aka hito da tsari na amincewa ko kuma maslaha wurin fitar da 'yan takara. Ba a ce kar a yi zaɓe ba, amma zaɓi ne kuma wanda jam'iyya kundin tsarin mulki ya ba ta damar cewa ta yi sulhu tsakanin masu neman jagorancinta. Tunda an so a yi wani motsin da bai tasiri ba, an bar Mai Mala Buni ya ci gaba da zama shugaban riko na wannan jam'iyyar, wanda shi ne kamar zakaran gwajin dafe na abin da watakila zai iya faruwa a cikin jam'iyyar nan magana fitar da takara. Tunda har gwamnoni sun ba da haɗin kai, masu faɗa a jam'iyyar sun goyi bayan wannan tsarin, kana jin magana za ta bi ƙasa ta kai sauran ƙanana ko magoya bayan 'yan jam'iyyar waɗanda duk wannan hayaniyar ko rigingimu a madadinsu ake, kuma su ne ke da ƙarfin tabbatarwa ko ƙin amincewa?
Wato shi masalaha ɗinnan da ake magana, na farko dai in ka kalli duk abin da aka ce masalaha ne, za ka ga ya fi zuwa da alkhairi. To baya ga wannan, kundin tsarin mulkin jam'iyyar shi ya tanadi kan hakan cewa za a iya yin masalaha a ce an yarda da kaza, in ya so kawai sai dai a je a tabbatar. To kaga shi ma bai kaucewa doka ba. Inda matsalar take shine garin yin masalahar a yi son zuciya. Wato za ka ga in ka je wasu jihohin an ce a bar waɗanda suke kai a matsayin maslaha, ko kuma a nuna wane da wane da wane a ce an yadda an yi kama abin da ake cewa zonin, sai a ce an fito da wane daga gu kaza, wane daga gu kaza a matsayin maslaha. To za ka ga yawanci guraren da ake da watakila shugabanni na jiha suke da matsala da su, sai su ƙoƙari su kau da su ta ƙarfi da yaji ba ta hanyar wannan maslaha ba. To yana da kyau gaskiya ko da an ce an tabbatar da shugabanci a mataki na mazaɓu da unguwanni a matsayin maslaha, su je su ɗinɗinke waɗannan ɓarkokin, domin ɗinɗinke wannan ɓarkokin shine zai ba su damar da idan zaɓe na 2023 ya zo za su iya yin sa cikin sauƙi, musamman tun da ita jam'iyyar adawa ta tsinci kanta a cikin rigingimu. Idan APC ta yi sa'a ba ta ɗinke waɗannan rigingimun ba.
Mun gade akwai kace na ce da yawa da ya biyo wannan zaɓukan, amma hukuncin da kotun koli ta yi sai ya succe tayar waɗansu waɗanda ke ci gaba ko son ko tsara ci gaba da kawo hatsaniya ko ta da ƙayar baya. Amma bayan mataki na zaɓukan cikin gida kawai da za a yi na fitar da shugabannin jam'iyya, ai kana ganin babban aiki ne gaba ga dukkan jam'iyyun dangane da fitar da 'yan takara da kuma goyon bayan samun goyon bayan al'umma wurin zaɓe idan lokaci ya yi ko?
Ai Faruku, wato inda matsalar take shine ƙoƙarin raba APC da PDP. Duk wannan matsalar da kake gani cikin APC nan, waɗanda suka jawo ta su ne wato agololin siyasa waɗanda suka baro PDP suka dawo APC, suka yi kaka gida, suka yi ƙarfi. Waɗansunsu sun zama gwamnoni, waɗansunsu sun zama sanatoci, waɗansunsu suna nan ministoci, kuma da 'yan siyasar PDP ne. PDP ta rene su shekara da shekaru suna cikin PDP, sai ana dab da zaɓe wanda zai kawo Buhari lokacin ne suka bar PDP wa saboda ƙila ba a yi musu daidai ba ko kuma neman abi ya rima a sha kiɗa, suka shigo APC aka yi nasara da su, yanzu kuma suka shigo suka zama 'yan mun zo garinku mun hiku rawa.
Amma mun ga akwai 'yan siyasa da dama a Najeriya nan da ba aƙida suke da ba, akwai wasu ire-iren su waɗanda suna cikin kowace jam'iyya sun baro kowace jam'iyya kuma sun shiga wasu ko sun fita wasu daga sama har ƙasa. Su Atiku Abubakar, su shugaba Muhammadu Buhari, duk ana ganin cewar ai sun fita wasu jam'iyyu suka dawo a wasu jam'iyyun. To kamar ba abun kunya ba ne in ɗan siyasa bai samu da ake mashi ba a wani wuri ya koma wani wuri da yake ganin cewa zai iya yin tasiri ko?
Eh, yanzu ne da siyasa ta lalace ta zama haka.
Har yanzu akwai 'yan aƙida cikin siyasar, kuma suna nan da aƙidar su.
Amma dai ba su da yawa.
Ba su da yawa. Su Sule Lamido na nan, ko da ko shi aka tashi dole a ambace shi. Tun da ya fara PDP har yau ba a taɓa jin ya bari ba. Su Dr. Bello Haliru na nan da sauransu. Amma akwai waɗanda ba rashin aƙida yasa suka bar fati ba, wato matsuwa da kuma taɓarɓarewa ita kanta siyasar, wato gidan ya kama da wuta, dole ne mutum ya fita ko ya ƙone. Kamar irin yadda su abtaccin masu irin su Wamako, kamar irin su Shekarau, zaka ga duk hitar da suka yi ta dole ce. In ma akwai aƙida, aƙida ce ta cewa ga yadda muke son siyasa, ko ta yi haka nan ko kuma mu tafi. To inda matsala take yanzu, ba za ka iya cewa APC na da matsala a tsaye da ɗan takara ko a zaɓe na gaba ba. Ba za ka iya cewa PDP ba ta da matsala a zaɓe na gaba ba, domin duk matsalolinsu iri guda ne. Duk abin da kaga yana faruwa cikin APC wanda ya jawo ma APC matsala, yan PDP nan suka yi ƙaura, su ne suka dawo da ita, don tsarin ta da ba haka shike ba. Kuma in aka je tsaye da ɗan takara a APC yanzu, inda za kai kana nan zaune ka kalli abin, idan APC ta hana ma Yarbawa, ba a tunanin za su haɗa kai da APC. Idan ba su haɗa kai da ita ba, ana tunanin a samu wargajewa ta a zaɓe mai zuwa. Idan tabba Yarbawa, PDP tabba Arewa, to kuma APC ta samu matsala, don ɗan Arewa in ba a yi da gaske ba, ba zai bar wanda za a tsaida mishi a nan Arewa ba ya je ya bi Bayarabe. Babu magana in PDP ta yi kuskure tabba kudu maso kudu ko kudu maso gabas, yan Arewa tabbas karkace komai an riga an yi tawaye, ta riga ta faɗi. Idan kuma ta hana su, to ba mamaki su ma su yi mata kafa baya. Saboda haka matsaloli ne ga sunan sun yi a ringizo, sai dai mu sa ido mai kallo kawai.
Man Nasiru, mu shiga labarinmu na gaba wanda shine ko na ƙarshe kafin mu rufe shirin na Idon Mikiya a tsarin karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata, wanda shine maganar zunzurutun naira miliyan 4,000 da gwamnatin tarayyar Najeriya ta kasafta za a baiwa 'yan sanda domin sayan man fetur, wataƙila da kula da motoci. Amma dai kana ganin waɗannan kuɗaɗen da za a ba su, waɗanda babu shakka ana buƙatar su, amma yawansu ya kai tunda abu na shekara ɗaya ne, wataƙila in dai kuɗin nan za su kai ga 'yan sandan nan waɗanda za su amfani da motocin nan, ana sa ran zirga-zirga da sintiri da bin masu laifi ko sa ido ko yin patrol da ake kira a turanci zai taimaka wurin samar da tsaro a cikin ƙasa, kuma ya rage kwaɗayi da neman na goro da ake zargin 'yan sanda suna yi da cewar ba su da mai a motocinsu.
To, wato mun sha faɗa a filin nan cewa saka shingaye ba shine harkar tsaro ba, domin a ƙasashe daban-daban, bari in ba da misalin ƙasa biyu kamar Afghanistan da Syria, waɗanda suke fama da cikin irin wannan matsala ta tsaro. Daga Kabul zuwa alal misali Kandahar ko kuma Lashkargah, kaga wajen kilomita 600 ne da 36. To a wannan kilomita 636 da wuya ka ga shingen tsaro, illa iyaka motoci ne na 'yan sanda ko na sojoji suke yawo. Haka a Syria, daga Damascus zuwa garin da yake arewa maso gabashin ƙasar, wato Aleppo, kusan kilomita 600 ne da 60. To shi ma a wannan rintsin kana bin wannan hanyar sai dai ka ga motocin patrol na 'yan sanda. Kuma ƙasashe ne da aka yi ittifaƙin cewa suna da harkar wato matsalar tsaro fiye da yawancin ƙasashe da suke duniya. To amma ba su yarda da saka shingaye ba, abinda suka yarda da shi shine yin patrol. Haka a ƙasashen duniya da suka ci gaba irin su Amurka, su Ingila, yawanci duk patrol ɗin nan shi ake yi. To don haka abu ne mai kyau gwamnati ta ɗauko hanyar da ya kamata a ce an warware wannan matsalar, amma inda gizo yake sakarsa shine yadda za a tabbatar da cewa waɗannan kuɗaɗe an yi amfani da su kamar yadda aka ba da su na ɗura man nan, kuma 'yan sandan ba su sanya ba, suna yawo suna sintiri akan hanyoyi. Tunda na farko dai ka san ba yawansu bai isa a ce sun tsaya a wurare ma sun yi wannan irin gadin ba. Babbar hanya shine dama a yi patrol kuma a kawo harkoki irin na zamani wanda za su riƙa taimaka musu wajen wannan aiki nasu.
Gwangwazo, babban kuka da ake yi shine cin hanci da rashawa. Waɗannan kuɗaɗen babu tabbas cewa za su kai ga yin aikin nan da aka bukaci ko aka tsara za a yi na sayan mai ga motocin jami'an tsaro.
Motocin da daman su za a gansu a gefen hanyoyi, wasu ba su da tayoyin ƙwarai kuma suna da tayoyi, ɗan sanda zai ce ma babu mai, ko suna da mai za a ce motoci ma ba a ma kula da ba su da ma ingantaccen lafiya da za su yi ayyukan da ake buƙata. Shin idan ba a hito da wani tsari ba na sa ido na tabbatar da cewa kuɗin nan ba su zirare ba, ko hannun manyan sama ko hannun na ƙasa ko hannun sukan waɗanda za su sarrafa waɗannan kuɗaɗe gurin sayan man nan da ake tsari, anya kwalliya za ta biya kuɗin sabulu?
To dama kullum abin da ake ta magana shine maganar cin hanci da rashawa. Duk wani abu da ka taɓa a Najeriya za ka tarar cewa matsala ta cin hanci da rashawa ta dabaibaye wannan al'amarin. Inda za a yi maganin wannan matsalar, to da matsaloli da yawa za su kawo a ƙasar nan. Za ka tafi kana kan hanya, ɗan sanda zai tare ka ya ce maka da Allah ka taimaka masa da kuɗin mai. Duk mai bin kan hanyoyin Najeriya zai ce zai watakila ba zai iya rasa wani lokaci da ɗan sanda da ya tare shi ya ce motar mu ce ga ta ta tsaya babu mai ba. Ni ɗin nan an sha tare ni akan hanya, jejin Allah, tafiya ta gari da gari ba a cikin gari ba. Ɗan sanda zai ce ga motar mu nan ta tsaya, ana buƙatar da Allah ku ɗan taimaka mana da ɗan wani abu za mu siya mai mu zuba a motar. To ta ina idan mai laifi ya zo za a iya bin sa a kama shi, tunda ba masu da man da za su iya tafiya a kai. Saboda haka wannan kuɗi da aka ce an ware na naira biliyan 4.5 abu ne mai kyau. Ana sa rai inda za su same shi waccan matsalar za a ce an kau da ita, ba za a taɓa samun matsala ta cewa mota ba ta da mai ko wani a makamancin wannan ba. Amma ƙarshenta daga nan zuwa wata shekarar sai ka kuma ganin wani ɗan sanda ya tare ka ya ce mun motar mu babu mai, duk da gashi an ware naira biliyan 4.5 na buƙatar sayan man da gyaran motocinsu.
To ai ko da bai ce maka babu mai ba, ta ina za a tabbatar cewa idan an ba shi man zai amfani da shi gurin samar da tsaron da yasa aka ba da? Domin matsalar cin hanci da rashawa fa ba a ce wai ga 'yan sanda kawai ta tsaya ba a cikin Najeriya, ku babu inda za ka taɓa ba ka ji wannan matsala ta cin hanci da rashawa ba, amma inda za ta cutar da al'umma bai kai ga sha'anin tsaro ba. Ta ina za a tabbatar ɗan sanda in ma an ba shi kuɗi bisa ga tsarin da aka fito da shi, kuma shi kashi zai saya man, kuma in ya saya man kuma ya amfani da man, ba zai laɓe ya ƙi amfani da kuɗin wurin sayan mai domin ya ƙi yin aikin ba, shi ya soke kuɗi aljihun shi?
Matakin farko shine sai su manyan 'yan sandan sun gwada cewa ba su yarda da harkar cin hanci da rashawa ba. Duk wani ɗan sanda da aka samu an ba shi kuɗi ya je ya aiki bai yi aikin da ya kamata ba, a yi masa hukunci. Daga nan gyara zai fara. Saboda haka ƙananan ba za ma su yi ba in sun tabbatar da cewa an samu matsala za a iya hukunta su. An san cewa an baka, an ɗauki kuɗi an baka wanda za ka yi zirga-zirga tsawon kilomita kaza. In ka dawo ka ce kai ai mai ya ƙare maka, an san ƙarya kake. Saboda haka in za a yi hukunci za a iya maganin cin hanci da rashawa.
Mun gani akwai wata hanya, wani tsari na kimiyya da za a bi domin a tabbatar da cewa wannan kuɗin da aka ba da domin a sha mai an sha man, in kai la'akari da cewar babu tabbas cewa duka kuɗaɗen nan za a bayar da su, in ma an bayar da su ba za su zurare ba akan hanya. Shin zai kai ga watakila a baiwa gidajen mai kuɗaɗen nan su riƙa baiwa 'yan sanda bisa ga wani tsari, ko a sai dai an jira yanzu a ji wani tsari 'yan sanda za su bi wurin zurara wannan miliyan 4.5 da gwamnatin ta fitar domin a sha mai? Shin jiha jiha za a rarraba, ƙananan hukumomi za a rarraba, akwai wata hanya da za a bi diddigin kuɗaɗen nan a tabbatar cewa an sha man da aka tsara cewa an ba da domin a yi shi?
Wato sosai akwai hanyoyi, Faruku. Yanzu babban abin tambaya ba shine a ce waɗannan kuɗin shin su kenan ibada su da gwamnatin tarayya ta yi ga 'yan sanda su sha mai zai hana 'yan sanda zuwa local government inda chairman neman kuɗin mai, zai hana DP kwamishinan 'yan sanda zuwa wurin gwamna neman a tallafa mai da yadda za a rinka gudanar da aikin ɗan sanda, ko zai hana su yawon gidajen masu kuɗi neman tallafi? Yau idan ka haɗu da motar 'yan sanda gidan mai, matsawar an ganka da wata babban mota, in dai sun zo shan mai sai an zo an gaishe ka an ce kuma da Allah ka taimaka musu da ko lita 10. Kaga yawon roƙo da suke yi, idan suka zo suka samu mai laifi suka roƙe shi ya sha musu mai, Anya idan suka fita suka same shi mai laifi ne suna kama shi? To bari mu dawo ga dabarun da za a bi. Mun san akwai caji office, caji office Najeriya, kuma ƙididdiga ta nuna cewa shekara 2 da suka wuce akwai caji office kusan 5,556. To idan da za a kasa waɗannan kuɗaɗen, 'yan sanda sun san kowane caji office, kowane caji office ya zama yana da asusu na banki wanda za a sa mai kuɗin shi direct cikin asusun DPO ko kuma asusun caji office ɗin, ya zama DPO da waɗansu 'yan sanda masu zaman mulki a ciki suke da haƙƙin fidda kuɗin a yi buƙatu in buƙata ta kama na a sha mai ko a yi gyare-gyare. Su kuma kowane wata ka a ƙara ba su wasu kuɗi sai sun rubuta bayanin yadda suka kashe na wancan wata. To idan ana haka na, amma matsawar kasa kan ma AIG za ka ba da kuɗi domin a raba ma kwamishinoni da zonal inspectors da DPO DPO, to gaskiya ba mamaki a zarge-zargen cin hanci da ake fama da su a Najeriya su sa a yi walan keluwa da kuɗaɗen ya zama ba su kai inda ake buƙata su kai ba.
Amma abin tashin hankali mun gade, idan ɗan ƙasa ya je ofishin 'yan sanda zai kai kuka, sai ya sai takarda, ya sai biro, domin babu shi a wannan ofis, ana cewa babu shi. Kuma kai ka san akwai kasafin kuɗin da gwamnatin ke yi na tabbatar da duk irin waɗannan kayayyakin akwai su. Ta ina maganar mai zai sanya 'yan ƙasa su yarda cewa 'yan sandan Najeriya za su sha mai da wannan kuɗaɗen da aka fita musu?
Faruku, cin hanci da rashawa ana zargi ya yi girma, ya yi katutu cikin harkar aikin ɗan sanda. Kwanaki muna magana da wani ɗan sanda, yake ce mani motocin da aka ba su sababbi, ya ce wallahi shekara guda suna hawan mota suna zuwa aiki da ita ba a taɓa yi mata juye ba. Tun man da ta zo da shi tana sabuwa aka aiki da shi har bisa ga yau. Kullum suka tambaya suka ce motar nan tana buƙatar juye, ya ce wallahi sai a ce musu babu kuɗi, su je in suna da su yi juye. Ya ce haka suke aiki da ita shekara guda ba ta yi juye ba, a yi juye ba, har ga yanzu tana hayaki. Kuma ƙarshen ta ire-iren su suna da yawa, in sun fara hayaki suka kasa tafiya a aji, in an tashi sai a yi ma manya gwanjo su ɗauka sai su je a canza fulogo a yi juye, mota ta koma lafiya lau. To irin wannan ceciyan hancin da rashawa shi ke sa manyan ba su bari abin ya kai inda ake son a kai. Amma in ana bincike kuma ana hukunci, to duk wannan abin ana barin shi ya zama tarihi.
To zan za mu dasa aya a wannan safiyar a shirin Idon Mikiya da ya zo muku daga nan gidan talabijin na Farinwata Shakallo a tsare-tsaren aiki na karin kumallo da muka gabatar muku a wannan safiyar. A madadin Shu'aibu Mungadi, Nasiru Gwangwazo da Malam Nasiru Zaharuddin, ni Umar Faruk Musa ke muku fata alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Za a iya kallon mu a yanar gizo idan aka je www.farinwatatv.ng ko a YouTube idan aka rubuta Idon Mikiya karin kumallo, za a ga wannan shirin kamar da aka saba. Barka da safiya.